قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rahmatil muhda wa ni'matil muzda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shirya Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 20. A wannan halka za mu tattauna akan wato ɗabi'ar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mutum musulmi ya kasance a wurin mu'amalarsa ta dukiya, musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su abin hannunsu, masu hannu da shuni, bi ma'ana mawadata kenan. Haka ni ma talaka ko kai ma talaka ko ɗan uwana talaka, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu shine kada mu yi almubazzaranci. Akwai almubazzaranci a wajen dukiya, akwai almubazzaranci a wajen kuɗi, akwai almubazzaranci a wajen abinci da makamancin haka. Shari'a ta hana mu. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shari'a ta Alƙur'ani ya hana mu yin almubazzaranci. Allah Maɗaukaki ce wala tubazzir tabzira, kada ka yi almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Lallai masu yin almubazzaranci, Allah ya ce ‘yan uwan shaidanu ne a ɗabi'a da mu'amala. Wa kana shaitanu li rabbihi kafura. Kuma shi shaiɗan ya butulcewa ubangijinsa, ni'imar da Allah ya masa ya butulce. Shi kenan ɗan uwa mai arziki, wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa abin hannu, ya buɗa masa, ya yalwata masa dukiyarsa, ya zama na cewa ka gina gida, kana cikin gidanka lafiya lau, ka yi tafiya ka je Ukraine ka dawo, kawai sai ka ce ga wani gini ya burge ka, sai ka ɓantale nan gefe na gidanka ka sake zuba wani kuɗi a kai. Can ka tafi Beijing ka dawo, sai ka ce ka ga wani gini ya burge ka, sai ka zo ka ɓare nan gefe na gidanka. Gobe ka ce ka je Dubai ka ga wasu gini ya burge ka, ka zo ka ɓare nan gefe na gidanka. Duka wannan yana daga cikin almubazzaranci. Ko kuma ka ga mutum musulmi ba harkan shi na kasuwanci ba ne na mota, a'a kawai saboda burgewa ka ga mutum ka shiga gidansa sai ka tadda motoci 200 300 ya ajiye su kuma baya hawan su, haka kurin suna nan a ajiye. Kai kuma ba sana'ar motoci kake ba na siya da siyarwa. To kaga wannan shi ma za a kidaya shi daga cikin almubazzaranci. Kai mai dukiya, Allah ya azarta ka da dukiya, mai kuɗi ne kai, sai ka ga wani in ya zo buɗe baki za ka ga abubuwa da yawa an ajiye masa kuma baya iya cinyewa, kuma baya taimakawa wasu, kai hatta masu gadin gidansa ma ba za su ci ba, amma kuma yana karewa za a zubar da shi, gobe za a ƙara sabon zubi. Wannan shi ma almubazzaranci ne. Almubazzarancin suna da yawa a cikin mu'amala. To kada mutum ya kasance irin wannan. Yana daga cikin shari'a ta Alƙur'ani. Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada ka zama mai almubazziranci. Sai Allah ce innal mubazzirina, lallai ka sani cewa masu yin almubazziranci a dukiya, a komai na rayuwarsu, Allah ce kanu ikhwana shayatin, yan uwa ne, bi ma'ana da su da shaidanu haka suke, yan uwan juna ne. Wa kana shaitanu li rabbihi kafura, shi kuwa shaidan ya butulce wa ubangiji, ya kafirce wa ubangijinsa, ya ce ba zai masa biyayya ba. To kai ma in kana almubazzaranci, ka ce ba za ka yi wa ubangijinka biyayya akan Allah maɗaukaki ya ce ka tsaya wato tsaka-tsaki a wajen mu'amala ta dukiya da kashe kuɗi, kada ka yi ƙwauro kuma kada ka wuce gona da iri a wajen wato infaki ko kuma wajen mu'amala da dukiya. Kaga wannan yana karantar da mu shiriya a rayuwa ta mu'amala a matsayinmu na musulmai. Duk wanda yake so ya samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala, to kada ya zama yana ƙwauro, kuma kada ya zama na cewa yana almubazzaranci musamman a wajen dukiya, kamar yadda da yawa za ka ga wa'ansu suna wannan har suna gasa da shi.
Allah ka shiryar da mu da shirya ta Alƙur'ani, ka haskaka zukatanmu da shirya ta Alƙur'ani. Ya Allah, ka kintsa a cikin zukatanmu shirya ta Alƙur'ani a gidajenmu da rayuwarmu da kuma wato duniyarmu har zuwa ranar da za mu koma zuwa gare ka. Ka haskaka mu da shirya ta Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.